Tofa, jaruma Fati Muhammad ta janyo cece-kuce mai zafi a dandalin Twitter. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da ke zakulo ko farauto muku batutuwa dangane da wainar da ake toyawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, kama daga kansu jarumawan har izuwa mawaƙan ƙasar Hausa. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko izuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Shahararriyar jarumar fina-finan Hausan nan, wato Fati Muhammad, bugu da ƙari ɗaya daga cikin masu tallafa ko kuma ƙoƙarin ganin Atiku Abubakar ya ɗare kan kujerar shugabancin ƙasa a zaɓe ta shekara ta 2023. Kuma kamar yadda kuka sani, jarumar ta jima tana yi wa Atiku hidima tun a shekara, mana zaɓen da ya gabata kenan, zaɓe na shekara ta 2019. A wannan karan ma jarumar ta dawo kuma da ƙarfinta. A cikin kamfen ɗin nata ne ta saka wani hoto da wani rubutu wanda ya janyo magana, magana ba na wasa ba a dandalin Twitter, wanda nan take mabiya Peter Obi da kuma Tinubu suka fara mayar mata da martani, abin da yake ƙoƙarin komawa wani abu na daban. To wannan kenan, kuma da haka haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Fatan mu anan shine Allah ya taƙaita ya zaɓa mana shugaba na gari a zaɓen da za a gudanar a shekara ta 2023. Kar ku manta, tashar Farfajiyar Gida tasha ce da ke kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood da ma wainar da ake toyawa a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kar ku manta da danna mana subscribe.